الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 28 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 1 ga watan August shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 61 haka daga cikin jerin giyan kasusuwan tarihin Shekul Islam Ahmadu buna Abdulhalim buna Abdulsalam buna Taimiyyat al-Harrani a Dimashki. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mai. Wannan tarihi mun ɗauko shi a cikin littafin Rijalul Fikar wadda a wati fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi. Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, muna ƙarƙashin bayanan da malam ya kira da ta'assufu ahlil ilmi waddini wa ihtijajuhum, irin yadda malamai da shugabannin addini suka damu, hankalinsu ya tashi sakamakon kulle Ibn Taimiyya a gidan yari da gwamnati ta sa aka yi, da kuma irin yadda suka riƙa bayyana hujjoji da dalilai akan cewa lallai Ibn Taimiyya shi ke da gaskiya akan abin da ake zargin shi a kai. Domin karanta nassin wasiƙa da mutanen Bagadaza suka rubuta ma sarkin Misra, suna masu nuna cewa abin nan da ya faru to su ba hannunsu kuma ba sa goyon baya, sannan kuma ba daidai ba ne. A lokaci ɗaya kama Ibn Taimiyya to ƙoƙarin taimaka ma 'yan bida'a ne da haɓaka bida'a da kuma goyon bayanta da kuma sawa 'yan bida'a su ɗago kansu a kan sunna. Kuma kaman abin da dai suka faɗa ɗin, kuma haka abin ya zo ya faru. An gano wannan da kyau ku? Ana kama 'yan bida'a, ai ana kama Ibn Taimiyya, 'yan bida'a kawai sai suka tashi suka fara fito da maitansa a fili. An fahimta? To wannan al'amari ya damu malamai a duniya har zuwa rasuwan Ibn Taimiyya. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ita duniyan nan matsalanta ko da wanda ya kama da wanda aka kama, in kowa ya haƙuri matsalan za ta wuce. An gane? Yanzu wanda aka kama shine Ibn Taimiyya, da ya haƙura matsalan ta wuce? Yau yana ina? Baya nan. Da ya haƙura ta wuce. Waɗanda suka kama shi da sun yi haƙuri da matsalan ta wuce, sai suka kasa haƙuri. Yau su da suka yi kamen suna ina? Ba sun wuce ba? Ba matsalan ta wuce ba? Haka abu yake. Duk sanda harka ya taso, idan ba ka da zuciya mai ƙarfi to sai ka yi wauta. An gane? Sai ka yi wauta, ka yi abin da zai zame maka matsala, ba ɗan ƙaramin matsala ba. Allah maraukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa hazal kitabu ya dullu ala amraini. Wannan takarda da malamai suka rubuto daga Bagadaza to tana nuni zuwa ga al'amara guda biyu. Ahaduhuma, Na ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, wa huwal umda, kuma shine jigo ma daga cikin al'amuran biyun, anna zalika al'alimul jalil, wannan malami mai daraja, abin da kama shi ke nunawa, kada amma da'awatuhu ila rujui ila alkitabi was sunna albaqa al-islamiyya. Wannan kamun da aka yi ma Ibn Taimiyya da kuma da'awan da Ibn Taimiyya yake yi, to da'awa ne wanda ta kama buƙa al-islam ko ina na sasanni na garuruwa na yankunan musulunci. An gane abin da da'awan, abin da kamun, abin da wasiƙan take nunawa kenan. Tunda ba malaman Misra ne suka rubuto ba, ba malaman garinsu Sham ne suka rubuto ba, malaman ko'ina sun rubuto suna nuna damuwansu akan wannan. To wannan sai nuna cewa ashe da'awan Ibn Taimiyya to an ji ta a ko'ina kuma ta samu karbuwa. Mala ya ce walam ta'ud ara'uhu wa manhajuhu maqsuratun ala ahli shami. Wannan fahimtan Ibn Taimiyya da kuma manhajin Ibn Taimiyya bai taƙaita ga mutanen Sham kaɗai ba, bal tajawazatha ila al-buqa al-islamiyya kulliha. Mala ya ce wannan da'awa na Ibn Taimiyya ta kai ko'ina na garuruwa da ɓangarori na nahiyoyi baki ɗaya, an karɓe ta kuma an ji saƙon. Mala ya ce wa fauka zalika lam ta'ud maqsura alal Hanabila. Kuma sama da wannan ma, ita wannan da'awa na Ibn Taimiyya ba wai kaɗai sai waɗanda ke danganta kansu zuwa ga Hanabila ba, duk sauran mazahib ma sun karɓa. To Ibn Taimiyya ɗan Hambaliya ne? Me yasa? A yankin su ana ɗaukan duk wanda yake wannan yanki ba Hambali ne. Misali Najeriya, a Najeriya ana ɗauka duk wani malami ɗan Najeriya ya kamata ya zama ba maliki ne. To kuma a wancan lokaci 'yan Hambaliya su aka sani da da'awa ta salafiyanci, an gane, su aka sani da wannan da'awa ba kowa ba. To sai ake ganin irin fahimtan da Ibn Taimiyya yake da ita, ita ce daidai fahimtan da aka san 'yan Hanabila suna da ita. To yanzu wannan kamun da aka yi ma Ibn Taimiyya, sai aka fahimci ashe ba wai 'yan Hanabila ne kaɗai suka fahimci wannan da'awa da yake yi ba, bal ta hammasa lahal Malikiya, sai da aka samu malaman Malikiya sun jajirce, sun fito sun yi maganganu, sun nuna ba su goyi bayan kama Ibn Taimiyya da aka yi ba. Wal Hanafiya, 'yan Hanafiya ma suka fito suka jajirce suka ce sam ba su yadda da kama Ibn Taimiyya ba. Wa Shafi'iyya, da kuma malaman Shafi'iyya, mimma yuthbitu annahu lam ya'ud nasiran li mazhabin mu'ayyan min mazahib islam. Wannan yana daga abin da ke tabbatar da Ibn Taimiyya ba ya tsaya taimaka ma wata mazhaba ne ƙwaya ɗaya daga cikin mazhabobin malamai ko mazhabobin musulunci ba. An gane wannan da kyau ko? Mala ya ce bal nasiran lil Islami, Ibn Taimiyya mai taimakon musulunci ne fi lubbihi wa samimihi, a duk abin da ya sama gaba yana taimakawa musulunci ne, kori da tudu, ko ina harkan shi ya shafi musulunci ne. An gane wannan da kyau ko? To kuma bari ku ji, wannan ya nuna cewa ashe saɓanin da Ibn Taimiyya yake da shi da wasu malaman ba matsala ne na fiƙihu ba, ba matsala ne na mazhabi ba. Inda matsalan mazhabi ne, da waɗannan ba za su yi magana ba. An gane? Shi yasa duk mutumin da kuke da saɓani na fahimta ba kwa rabuwa, amma saɓani na aƙida shi ke raba mutane. An gane wannan da kyau ko? Amma saɓani wane yana fahimtar kaza ko wane kaza ya gane, ba yanda za a yi a rabu.
An fahimci wannan da kyau ko? Abin da ke raba jama'a har su koma suna gaba, suna ƙin junansu, suna ma juna mugun alkaba'i, ba abin da ke haifar da wannan sai me? Sai in matsala ce ta aƙida. Wane na ɗaukan suwana kafirai ne, ko suwana suna ɗaukan suwana kafirai ne, wannan shi ke raba al'umma annabi. Amma aka ce kaza ne mu muke fahimta, sai aka ce to wannan ba aƙida ba ne, me yasa kuka rabu? Ƙarya ne, ba wannan ba ne, akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa. An gane wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Kene yanzu wannan yana nuna waɗanda suke kutukutun kama Ibn Taimiyya a tsare ba malaman fiƙihu ba ne, kuma ba malaman mazhabobi ba ne. Suwaye? Waɗancan 'yan bid'a ne da Ibn Taimiyya yake da mai bambancin aƙida da su, suke wannan makircin. Don kawai kun samu matsala na furu'a ko malami bai zagin malamin da suka samu wannan bambanci na furu'a. In ka ji zagi da ɓatanci, to bambanci ne na aƙida. An gano wannan da kyau ko? Bambanci ne na aƙida. Amma bambanci na fahimtar nassi ko bambanci na fahimtar wani ƙadiyya ko bambancin rayuwa, in dai mutum ahalus sunna ne, baya cin mutuncin wani don wannan. An gano wannan da kyau ko? Amma in ya bar manhaji na ahalus sunna, to za ka ji waɗannan maganganu, zagi, ɓatanci, ƙarya, sharri, yarfe, ƙazafi, duk a bakunan irin waɗannan. Domin wannan da'abul muftadi'a ne, ɗabi'a ne, al'ada ne, addini ne, kalmomi ne irin na 'yan bid'a. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Yanzu mun ji al'amarin farko ko? Mala ya ce al'amru Thani, al'amari na biyu, anna ahalal ahawa'i, su 'yan son zuciya da sunan addini, kad azharu ashamatati, sai suka fito ƙarara suka bayyanar da zagin da a da ba sa iya yi. Cin da yau an kama Ibn Taimiyya an ɗaure, ma'ana Ibn Taimiyya ya samu matsala, sai suka fito suna bayyana farin cikinsu ta hanyar zagi, ta hanyar cin mutunci, ta hanyar kaza da kaza. Sun jahilci al'amari. Yanzu Ibn Taimiyya ne wanda ya da'awa abu Allah aka taɓa kamawa ka ɗaure? Ba kama annabin Allah Annabi Yusuf ba, ba kama Ahmadu ɗan Hambali ba, ba a yi barazanan kama annabi a tsare shi ba, duk waɗannan abubuwan ba a yi su ba. To don an yi mai Ibn Taimiyya, to sai menene? To wannan ba shi ne ma'anansu ba. Ibn Taimiyya ya zo da abin da zai hana su samun girma, samun ɗaukaka, samun wani abu na daraja da suke tsammanin za su samu. To Ibn Taimiyya ya zama masu matsala. An gano wannan da kyau ko? To yau sai gashi Ibn Taimiyyan nan ya samu matsala. Kuma irin waɗannan 'yan bidan, kar ka ɗauka wai sai ka samu matsala da gwamnati. Da za ka samu matsala da abokin kasuwancinka, murna za su komo suna yaɗawa. Da yake jahilai ne, sun kasa fahimtar cewa babu cikin magabata wanda ya samu matsala da abokin hudun shi na kasuwanci. Dan ka samu sai menene? An gane? Yau da za ka samu matsala da iyalinka a gida, 'yan bida'a makiya sunna za su fito suna murna, suna jin daɗi, suna cewa ga malam wane ya samu matsala da iyalin shi, suna zagi, suna cin mutunci. Saboda su jahilai ne, sun jahilci cewa annabin Allah Annabi Ismail ya samu matsala da matan shi, har annabin Allah Annabi Ibrahim ya sa aka sake ta. Annabin Allah Annabi Nuhu ya samu matsala da matan shi da ɗan shi. Annabi Lut ya samu matsala da wa? Da matan shi. Annabi Muhammad ya samu matsala da matan shi har ya sake ta. An gane? Ko tarewa da ita ma bai yi ba. Ibnatul Jauni ya samu matsala da Hafsa har ya sake ta, Allah ya ce ya dawo da ita. Ya samu matsala da dukkanin matan shi har Allah maɗaukin sarki ya ta masa jan kunni a cikin Alkur'ani. To amma ɗan bida fa ba zai kalli wannan ba, cin da yanzu ya samu wani abin zagi ƙwaya ɗaya, akan wannan zai makale. Ɗan bida'a idan ya ga ka samu matsala da ɗan da ka haifa ko da ɗan uwan haihuwanka, ƙaninka ko wanka, ya samu abin zagi.
In ya ga ɗalibinka ya samu matsala, ya samu abin zagi, in ya ganga kuna tare da wasu abokanka, wasu aminanka, abokan hudan da'awa, sai kuka samu matsala, ɗan bid'a ya samu abin zagi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan shine abin da ke tona asirin 'yan bid'a, ko da ko sun ɓoye abin da ke cikin zuciyarsu. Yanzu kai ne ka fara samun matsala da abokan da'awanka? Iye, sahabbai ba su samu matsala da abokan da'awansu ba? Ba a samu matsala tsakanin sahabbai isu isu, har ɗaya a wata rana ya zagi ɗaya, Annabi ya ce la ta subbu a sahabi. Matsala ce ko ba matsala ba ce? Sayyidina Umar bai ce ai ma Abu Musa al-Ash'ari dukan tsiya ba? Ba matsala suka samu ba? Sayyidina Usman bai cire Amr dan As ba? Za mu zo karatun hikiba, za ku ji wannan matsalan da ta faru mai girman gaske sakamakon wannan. To amma ɗan bid'a da yake maƙiyin manzo ne, duk waɗannan ko ya sani ba zai ɗauko ba. An gano wannan da kyau ko? Sai ce ai zai iya yiwa lalura ta rayuwa, abu kaza zai iya faruwa, don ya faru da wannan ai ba komai, ya taɓa faruwa. Ba zai kawo wannan uzurin ba. Shi yanzu ƙoƙari yake yi ya nuna akwai fa illa, akwai fa aibi, akwai fa kaza. To wannan shine abin da ke tona asirin ɗan bid'a wanda ya ɓoye abin da ke cikin zuciyar shi. Yau sai wani abu ya faru, to sai fara surutu kan wannan abin. Sai ka tambaye shi ka ce, da ya faru da 'yan baya, me yasa ba kai magana ba? Me yasa ba mu ji kana zagin Annabi Nuhu ba, ko kana zagin Annabi Lot, ko Annabi Ibrahim, ko Annabi Ismail, ko Annabi Muhammad? Dan me baka zagi annabin Lot ko annabi wane da annabi wane ba? Dan me baka zagi malam wane da malam wane da malam wane ba? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Yanzu da za a kama na je a tsare ni, a lokacin za ku gane 'yan bida ƙarara, don za su fito suna murna, amma sun kasa ganewa kafin a kama mai shago, Malam Albani aka fara kamawa. Yau da za a kashe ni, 'yan bida za su zo za su yi murna, sun kasa ganewa kafin a kashe mai shago an fara kashe Jafar da Albani. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Inda za ka samu matsala iri kaza, za a zo su ta murna suna jin daɗi. Riban da za ku samu ku ɗaliban ilimi shine Allah zai tona muku 'yan bid'a, ku ji aikinsu, ku ji maganansu, kuma ku ga aikinsu. Dama Qur'ani ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, wajen tuntuɓan harshe ake gano su. Jama'a, mun gane? Din ne muku wannan lissafin ne, din ne muku wannan kwatance-kwatance ne, din ne muku wannan ne don ku gane wannan maganan da malam yake son ya gaya maka. Yanzu an kama Ibn Taimiyya, mun ji malaman garuruwa daban-daban suna ta Allah wadare, suna ta rubuto takardu, suna ta shirya wa'azozi, suna barranta, suna Allah wadarai, suna faɗin illan wannan abin. Malaman Hanabila sun yi, Malikiya sun yi, Hanafiya sun yi, Shafi'iya sun yi, malaman birni da na ƙauye duk sun yi. Amma 'yan bid'a na garin su Ibn Taimiyya, jama'an da ya kamata su fi jin zafin abin da aka yi wa musulunci a lokacin, sai suka bayyanar da zagi da cin mutunci. An gano wannan? Wannan shine ɗabi'an 'yan bid'a a ko'ina, ko sun ɓoye ko sun bayyana, haka suke. Kuma Allah ba zai bar su ma su ɓoye ba, dole za su bayyana kunnuwanku su ji, dole za su yi aiki a bayyane idanuwanku su gani. Ko sun yi ƙoƙari, Allah ba zai bar su ba, domin sai ya masu tonan silili don ku gani ku gane su ne 'yan bid'a, don ku guje su. Humul adu fahadharhum qatalahumullah. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Duk sanda matsala ya same ka, da a ce kai malami ne, za a wayi gari Allah ya sa ma wata lalura, 'yan bid'a za su yi ta murna, sa ce to ba mun gaya muku ba? Eh, an gaya muku, ai wannan ya nuna cewa wane ba na Allah ba ne. Amma sun jahilci Annabi Ayyub ya yi wata da watanni, shekara da shekaru, kwana da kwanaki ba lafiya, shekara 17, ko motsawa bai iya yi. Yau sai Allah in ya ga dama sai ya jarabci wani malami da ya fice yana da jama'a da wata lalura. Madadin su gane an taɓa yin haka fa, ba za su kawo wancan ba, yanzu wannan ne ya zama abin zagi. An gane Annabi Muhammadu bai rashin lafiya ba, me yasa ba su zage shi ba? Inda wani lalura zai sa malami ya samu laluran stroke, Shanyewan ɓangaren jiki, sun samu abin zagi. An gane, sun manta ɗaya daga cikin sabon manzan Allah, Talha ɗan Ubaidillah, an kawo sara za a sari annabi, ya kara hannu, saran ta sare shi, hannun shi ya shanye, ba za su zage shi ba. Amma kai da za ka samu wannan matsalar, ko ka samu haɗarin mota, ko gobara, ko ambaliya, ko wani abin da ya kama da haka, 'yan bid'a murna za su kuma su mai da abin, ai dama mun gaya muku, ai dama, ai dama. Haka ne ko ba haka ba ne? 'Yan bid'a kenan. A duk abin da baka tsammani sai sun yi haka. Yau da lalura zai sa a ce gwamnati ta kama wani malamin sunna ta rufe shi, yanzu aka ji 'yan bida ca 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 ca, sai ta surutu. An gano wannan da kyau ko? Yau da za a ce ana wannan binciken, sai a kama wani malami, a ce EFCC ta kama shi ko EFCC tana neman shi, a shi ke na magana ya ƙare, sun samu abin yi. Mun gano wannan da kyau ku? Wannan ɗabi'a 'yan bida'a ne. Ahalus sunna ba sa wannan kwata-kwata, domin gashi ƙarara anna ahalal ahawa'i, mala ya ce su 'yan son zuciya kuma kada azharu shamatati, sai suka bayyanar da zagi. Ba mai zagin malami wallahi sai ɗan bid'a, kuma ahalal ahawa, sahiba hawa. In ba wannan babba mai zagin malamin addini. Amma ga sun bayyana da zagi malamin ma ba gama gari ba, Ibn Taimiyya. Shi sa yanzu an zage ka zai ka ce ba matsala, an zagi Shekul Islam ma, sai ka yi me? Sai ka yi haƙuri. Wal adawa, nan da nan suka fito da adawansu ƙarara, wasu 'yan adawa ne. An bayyance wannan da kyau ko? Yanzu misali, malamin na ce na tafsirin Alkur'ani, sai na ce ina adawa da shi. Tambayan da za a yi man, da me kake adawa da shi? Da gangan jikin shi ko da abin da yake karantarwa? In ga ce da gangan jikin, sai a ce tsungulinka ya yi, ko rankwashinka ya yi, ko taɗiye ma kafa ya yi. Waɗannan su za su sa ka yi me? Ka yi adawa da shi. A wa'azi yake, kai kuma ba shi kake sanya wa'azi ba, shi kuma Allah ya ce shi zai yi, ko kana so ko baka so. An gano wannan da kyau ko? Ok, to dama kenan da wannan kake adawa ko? Eh, da wato wannan ne ka ci gaba. Ai ga ka ga mai abin nan ko kara magani. Jama'a mun gane? Kuna fahimtar wannan misalin? A ce ai su wani yan adawa ne, Allah ya kashe ku kuna adawa. Malam ya ce wa abdu safhatihim, nan da nan suka bayyana true color ɗinsu. An gane wannan? Suka bayyana yadda suke ba da an Kano kada akhfuha, bayan da sun ɓoye. Ka san yan bida haka sai kana tare da su ba ka gane yadda suke ba. Wani dalili ne zai sa kawai sai ka gano yadda suke, kuma Allah ne zai taimake ka ka gano yadda suke a lokacin da alherai masu yawa ba su zo muku ba. In suka yi muku kwanta kwantan kwantar da ku, sai da alherai suka zo suna liba a cikinku, to kun shiga uku. An gano wannan da kyau ko? Amma in Allah madaukin sarki maku wamtazil yawma ayyuhal mujrimuna, to shi ne sai ku zauna lafiya lo. Shine malai ya ce sun ɓoye kansu, haka yan bida suke, sai su kwantar da kansu su lib, suna samun wata 'yar dama koya yake sai su ɗago kansu nasara. Abin da suke mai Ibn Taimiyya kenan. Mala ya ce wa kanu masturina ghaira makshufina, sun kasance a baya sun lulluɓe kansu ba su bayyana ba. Wa idza kana awwalu muttahamun bi jarimati huwa almuntafi'u minha. Mala ya ce idan laifi ana nema a kama mai ita, mai wannan laifi sakamakon kama Ibn Taimiyya, to wanda za a tuhuma da wannan laifi na farko shine wanda ya amfana da kamun da aka yi mai Ibn Taimiyya. Suwa suka amfana da kamun da aka yi mai Ibn Taimiyya? Ahlus sunna ko yan bida'a? To su ake zargin da sawa a kama shi.
Fala budda anna ula'ika alladhina walau dassahum ala shekhi. Mala ya ce to babu makawa waɗanda suka jibinci al'amarin sharri da makirci da ƙage ga Ibn Taimiyya tun baya, to da hannunsu wajen wannan makircin kama shi. Wa kanu yatazaharuna bil mazahib sunniyya, kuma su yan bida sharrinsu shine kullum za zo suna yaudaran wawa da cewa su suna bin mazabi ne da manhaji na Ahlus sunna. Har ma ka ji ire-iren su in sun ɗauko yanayi na yaudara sai ce su suna bin mazhabin salaf ne. Ya gaje su ya salaf ɗin? Salaf malikiya ko salaf annabi da sahabbai? Eh, salaf wace koko wace? Ai abu salaf ya gaje suwa annabi da sahabbai. Shi maƙiyin annabi da sahabbai ne, ai bai son su, ba abin da ya haɗa shi da annabi da sahabbai. An gano wannan da kyau ku? In ba haka ba ka ce aje maganan annabi, aje maganan sahabbai, a kama maganan wanda ba don zuwan annabi ba su ba kowa ba ne, in ban da ƙidahumanci. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce suna nuna cewa wai su ma ahalus sunna ne, liyakhda'ul umara'a, domin su yaudari sarakuna, wal qudati da kuma alƙalai. Walamma tammatil khadi'a, yayin da suka ƙare yaudaran duk wanda za su yaudara, ya ɗauka su ma wai ahalus sunna ne ko ma su ma wai salafiya ne, zahar shamatatuhum lil ayan, kai tsaye sai suka bayyana wannan zage-zage da suke ido biyu. An gane? Wa bada'at zahira ghaira mastura, sai wannan abin da suka ɓoye yau ya bayyana ƙarara, ba abin da ya rufe shi. Ran buga muku misali, a ƙasar na akwai wani wanda ya taɓa bayyana wani lokaci na baya cewa shi shahararren mai ruƙuya ne. Lokacin da ruƙuya ana cin ganiyanta, ya zo ya sayi filaye a gidajen rediyoyi ana sa shi, ya riga istishhadi da littafan su Ibn Taimiyya, su Ahmad dan Hanbali, su Ibn al-Qayyim, su Muhammad Nasir Din al-Albani, suwa suwa suwa. Sai aka wayi gari Ahlus sunna wanda ba san abin da suke yi ba sai suka ɗauke shi shi ma menene Ahlus sunna ne. Ba daɗe ba sai gashi ya ba da fatawan cewa annabi da sahabbai duk 'yan wasan kwaikwayo ne. Sai gashi ya ce yana rubuta ma Allah wasiƙa. Dama ɗan bida'a ne ya ɓuya a rigan wa Ahlus sunna. An gano wannan da kyau ko? Ƙila wasu sun gane, ƙila wasu sun san shi. An gano wannan da kyau ko? In ba baka san shi baka samu kasa ɗin Jafar mai suna Gwagwarmaya ya faɗe shi. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. To kun fahimci makircin da 'yan bida kullum suke son fitina ya faru ga Ahlus sunna ko? Ta bayyana. To ku riƙa sa tabaran hangen nesa, duk inda ɗan bida ya taso haka zai fara da shi. In ya ga cewa wannan yankin Ahlus sunna sun fi ƙarfi, 'yan salafiya sun fi ƙarfi, ana fahimtar su 100%, to zai makale da rigansu. An gano wannan da kyau ko? Shine annabi ya ce za su bayyana a ƙarshen duniya ƙaumin min jildatina, in ga gansu duk abin da muke yi irin namu suke yi, wa yatakallamuna bi alsinatina, kuma har suna aran baki irin namu, da kalmomi irin namu, da wa'azozi irin namu, da istishhadi irin namu, amma annabi ce ba namu ba ne. Jama'a mun fahimci wannan? Allah ya raba mu da son zuciya. To kun ji abin da malai fitar mana ko? Malai ce ashgalu Sheikh fil qala'a, wai Ibnu Taymiyya sanda yake gidan yari wai me ya shagala da shi ne? Ka san idan ka je gidan yari za ga wasu 'yan gidan yarin ƙwallo suke yi, wasu fa karta suke yi, wasu fa kokawa suke yi, abubuwa iri-iri. To shi Ibn Taimiyya wai da yake gidan yari da me ya shagala? Mala ya ce tamatta a Sheikh bi ni'matin hudu'i. Ibn Taimiyya ya mori zaman gidan yari ta hanyar da ya samu kyakkyawan natsuwa.
Wal khalwati fil qala'a, da kuma yadda ya samu keɓantuwa fil qala'a a wannan gidan yarin, ba'ada muddatin tawila, bayan tsawon zamani yana ta gwagwarmaya da suka tsare shi. Kuma Ibn Taimiyya sai Allah ya mai baiwa, ya samu natsuwa, ya keɓe, ya ci gaba da bautan ubangijin shi. Wala allahu kana kada ashara ila zalika bi qawlihi. Mala ya ce kuma ai Ibn Taimiyya yayi isharan wannan a inda yake cewa fihi khairun kathirun, kama mu da za su yi su tsare akwai alkhairai masu yawa a cikin shi, wa maslahatun kabira, sannan akwai maslaha babba. Ya ce in sun banna a fili in ci gaba da yada da awon musulunci, in sun ɗaure ne in je in gyara alaƙa na da mahalicci na. Ya ce ba wanda ya asara sai su, ni ba asaran da na yi. Ku banna a waje in yada sunna, a ɗaure ni in gyara alaƙa da mahalicci na. Kaji Ahlus Sunna. Mala ce innahu qaddara fursatun khalawa. Ibn Taymiyya ya ɗauki wannan keɓewan da aka yi mai a gidan yari, walin da raba shi da ɗaliban shi, hazihi haqqun haqqan qadariha, ya girmama wannan matukan girmamawa. Shine innahu qaddara fursa, ya girmama daman da ya samu na alkhalwa walin qita, hadhihi haqqa qadariha, wannan daman da ya samu ya girmama ta matuƙa. Wa aqbala alal ibada, Ibn Taymiyya sai ya tinkari ibada wurjanjan, wattilawa, kuma ya tinkari karatun Alqur'ani bi kulli ragabatin wan himak, da iyakan iyawan shi na san abin da kuma shauki. Lokacin da aka kawo Mal Albani, akwai lokacin da muka je gidan yarin, har sai da muka halarci yayan ɗalibai da aka yi. 'Yan gidan yarin ne aka yi masu yayi. Daga ciki akwai waɗanda ma har sun haddace Alkur'ani kuma a gidan yarin. Dukkanin kuma waɗanda suka haddace Alkur'anin su duka waɗanda aka yanke hukuncin kisa ne. Madadin su je su zauna a gidan yari suna shirme, sai suka zauna sai suka haddace Alkur'ani. To inda ƙasan nan akwai kan gado daga sun natsi irin wannan, shugaban ƙasa zai iya yafe masu, ya yafe masu kisan kawai a sake su, dama sun zama mutanen kirki. Idan misali aka ce to ai akwai kisan da suka yi, za a iya kiran waɗanda aka yi makisa a lallashe su su yafe, a biya su diya. In suka ƙi yadda ne, to bayan da za a yi, saboda akwai haƙƙinsa a ciki. An gano wannan da kyau? Wala duk sun haddace Alkur'ani. Mala Albani yana can yana ɗakin shi kawai jin me kawai muna wa'azi. Mun gano wannan da kyau a gidan yaron mu ba inda ba mu je mun yi wa'azi ba. An bayyace wannan da kyau ko? Ya ce a to ku abin na kuma haka yake. Maka ce shek ai abin da ka koya mana kenan. Fa kullu ina'in billadhi fihi yanbahu. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala yake cewa fa idza tawaffara lahu ba'd alwaqt min hadhihi al'amal, idan Ibn Taymiyya ya samu dama na ɗan lokaci daga cikin ayyuka, shagalahu bil mutala'a, sai kuma binciken ilimi, wata alif da rubuce-rubucen littattafai. Mafi yawancin littattafan Ibn Taymiyya a gidan yari ya rubuta su, a gidan yari ya rubuta abin shi. An gane wannan? Mafi yawancin littattafan da Malam Albani ya rubuta a lokuta biyu ya rubuta su. Lokaci na farko in mun yi tafiya da shi, a lokacin da yake zama cikin dare yana rubutun. Mafi aksarin lokacin da ya samu damar rubuce-rubucen shi shine sanda ya zauna gidan yari. An gane wannan? Waɗannan rubuce-rubuce ya kamata yanzu a zo a haƙaƙa, a fitar da rubutun mutane su amfana, wanda ya yi da Larabci, wanda ya zo ya fassara littattafai da Hausa, da wanda ya rubuta da Hausa da Turanci. Duk waɗannan ya kamata yanzu a zo a fitar, al'umma su amfana, ba rikicin kuɗi da 'yan mata ba. Kun gano wannan da kyau ko? Abin da ya kamata a yi kenan. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shine sai mala yake cewa, mala ya ce watan ƙihu kutubihi, da kuma bibiyar littattafan shi, yana gyarawa yana tsaftace su. Al'amrun ladhi kana yu'addu ibadatan min al-ibadat. Wannan al'amari ne da Ibn Taymiyya Ya ɗauka ibada ne daga cikin ibadu wanda yake yi, wa ta'atin min at-ta'atin lati yataqarrabu biha ila Allah, kuma aiki ne na biyayya wurjanjan wanda yake neman kusancin Allah da shi. Ghaira annahu kana litilawatil qur'ani qistan akbar, tare da cewa duk da waɗannan ayyukan Ibn Taymiyya ya ɗauke su bautan Allah yake yi, to amma ya ware makaratun Alkur'ani kaso mafi girma, wa nasibun aufar, kuma kaso wanda yake mafi cika, min auqati, daga cikin lokutan shi, wa ashgalihi, da sauran abubuwan da suka shagaltar da shi na rubuce-rubuce da kuma gyaggyara rubutun da ya a baya. Amma Ibn Taimiyya karatun Alkur'ani shi ya fi ba lokaci 100%. Iz annahu khatama alqur'ana fi akhihi Sheikh Zainuddin Ibn Taymiyya khilal fatrati allati qadaha fi hadha sijin. Ibn Taymiyya sai da ya zauna ya ƙara jaddada haddan Alƙur'anin shi, don kun ya da shi Alƙur'ani tun yana matashi, tare da ɗan uwan shi Zainuddin Ibn Taymiyya. Kun san tare suka zauna a gidan yari. An gane wannan da kyau ku? Shi ba an kulle shi ba ne, amma an ba Ibn Taymiyya dama ya zaɓa ɗaya daga cikin almajiran shi wanda zai zauna da shi a gidan yari, wanda zai ɗebe mai kewa. An gano wannan da kyau ku? Yau da Malam Albani yana raye, aka ce yanzu ne za a kama shi, aka ce zaɓi mutum ɗaya wanda za su zauna a gidan yari wanda zai ɗebe mai kewa, wa zai zaɓa? Shi za a tambaya. Mun gano wannan da kyau ku? Ko kuma a tambaye duk wanda za a tambaya ce da Allah muna tambaye ga da Allah wa za a zaɓa? Da Allah ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. A ce ya dawo duniya ya za a ce za a ɗaure shi a gidan yari, amma ya zaɓi wanda ya fi so a ɗaure su tare. A gane wannan? Ba wanda zai faɗi a nan wajen, a tambayi kowa wa zai zaɓa. An gane wannan da kyau ku? Ba mai ansa? To ba matsala, Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ita ansan za ta yi kanta ai wata rana. Wa fi sanatani, kuma cikin shekaru 2 ya haddace Qur'anin. 80 khatma, so 8 yana saukan Alkur'ani a cikin shekaru 2n nan. Kaji bawan Allah. An ga ba wai wani haddan Qur'ani da kuke yi in za ku yi jarabawa a zauna a ba mutum izubi biyu ana wa Qur'ani yake ma wannan. Wani ma ai wala ana ya sudan suna da matsala, biɗa ne na 80 to 80, na ce takwas, 80 to 80. In za a yi jarraba ba su suna ɗan rarraba ma kansa a haddan Alkur'ani ba, a ɗan yi sauka ba, ko ba na yi? Za ga wani kawai ɗan buɗe haka zai ansa Kur'anin fa, Allah bai ita da bakin ba, sai haka. In ya gana kusa da shi ya buɗe shi ma sai me ba ka ke to hadda ba ta yi ba, kuma ma bida'a ne. An gano wannan da kyau ko? Ba mu ce saukan Alkur'ani ba wanda ya ce wai dan za ka yi jarrabawa sai ka sauke Alkur'ani za ka yi addu'a ba. Sharaɗin ne bida'a. Ka karanta qul huwallahu kai addu'a ta yi, amanar rasulu kai addu'a ta yi, laqad ja'akum ta yi, ko bismillah ka ce Bismillahir rahmanir rahim ka yi tawassuli da ita ta yi. Ba Qur'ani ba ne? Allah ya taimake mu. Mala ya ce wa jullu ma allafahu fi dhalika al-muhbas kana yattasilu bit tafsir. Mala ya ce mafi yawan abin da Ibn Taimiyya ya rubuta a lokacin da yake tsare to yana da alaka da tafsiri. Wala alla iksaruhu min tilawatil Qur'ani wa tadabbur fihi kana sababun fi zalik. Mala ya ce abin da ya sa, amma ba ka da tafsiri da Ibn Taimiyya ya ƙwaya ɗaya na Qur'ani kuma. Amma in ka ɗauki ɗaya daga cikin littattafan Ibn Taimiyya ka ji yadda yake tafsirin ayoyin da yake kawo a ciki, za ka raina kanka. To ba ka ganin ɗalibin shi ma da ya koya ma tafsirin Ibn Kasir yadda ya zama? Ba ka gani? Yanzu ɗalibin shi ne ya zama haka, ina ga shi malamin? An gane? Ina ga shi malamin?
Dama ana gane kai malami ne idan an kalluwa ɗalibinka. An fahimta? Yanzu Dr. Abdallah Gadon Kaya da ya zo ran nan ya zo mana wa'azi a nan, yanzu ba ku ji malanta ba? To yanzu malamin nashi Jafar shi kuma ya yake? An gano wannan da kyau ko? Haka abin yake. In wani ya ce aini na wani ne, sai mu ce zauna kai irin abin da yake mu ji. An gano wannan da kyau ko? Ai harka ne da ba a ƙaryanta ai. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Da sai mala yake cewa kama annahu allafar rasail, Ibn Taymiyya sanda yake gidan yari ya rubuta ƙananan littattafai, wa raddan ala ba'd masail, kuma wasu matsaloli da ake da matsaloli da su da jama'a, ya yi ma waɗannan masail ɗin raddi. Wa kana yujibu ala kullu ma yarudu ilaihi min al-kharij min al-as'ilati al-ilmiyya. Ibn Taymiyya yana gidan yari, duk tambayoyin da ake kawo mai yana gidan yari yana ba da ansansu. Wal istifta'at al-fiqhiyya, kuma yana ba da fatuwoyi na fiqhu. Wa hakaza yana fa gidan yari fa, idan matsala ya rincaɓe ma malamai sai a rubuto mai, sai ma 'yan bid'a raddi. Gane? Yanzu malam mutuwa malam Albani, network ba ya yanke ba? Ko bai yanke ba? Abubuwan da suka faru daga mutuwan Albani zuwa yau, da malam na raye, Allah kaɗai san bayanan da zai fitar ma al'umma haka wanda zai amfanar da su. Ta ma kasancewan baya nan, network ɗin ya yi mai ya yanke, ya yanke, ba wanda zai iya yi. Ko ma ya yi, kafin ya gama za ga ya cika da wauta. Ƙarshen da ma ya jama mutane matsala in ma ka ce za ka yi. Don malam ba wai jira yake kawai a bugo mai waya ko ya browser ya kama BBC ko ya ji an ce ka ce, ko ya je ya zauna wajen masu shayi su ce mai ai labarin nan da aka ba da a tudun Sebu. Ai ba ka yake yi ba. Wasu labaran in zai ba da, ta da ni yake wani lokaci cikin dare in je in samu mai asalin labarin kawo mashi, ko ya tura ni in je in halarci wani taro daga cikin taruka in zo in kawo mai asalin magana na gaskiya. Lokacin kowane mashirmanci na can ya runguma matan shi na ta maziyi. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. To shine sai mala ya ce wa hakaza faqad kana mustamirran fi jami'a amalihi wa ashgalihi suwal mawa'iz wa durus al-amma. Wa hakaza, tare da wannan mala ya ce faqad kana mustamirran, Ibn Taymiyya ya ci gaba fi jami'a amalihi, dukkanin ayyukan shi, wa ashgalihi, da abubuwan gaban shi, suwal mawa'iz, banda wa'azin da ake har hadawa, wa durusul amma, da kuma wa'azozi da ake tara jama'a yake yi, su kaɗai ne baya yi don yana gidan yari, amma yana mai gidan yaro kuwa. Amma duk wani abu da ka sani za a aika mai da fatoyi, zai raddi, zai rubuta littattafai, zai kaza, komi yana yi. An kama shi ba kama shi ba. An gane? Ka san su yan bida abin da ba sa so shine za ku zauna ku tara mutane su saurare ku, za ku yi wa'azi a fahimce ku, shine abin da ba sa so. Allah ya kyauta. Udifa ila zalika kasratu tilawa, tare da wannan kuma ka hada da yadda Ibn Taymiyya yake da yawan karatun Alkur'ani wal ibada da kuma bautan Allah. Ba zaman banza ya a gidan yaron ba, zaman aiki yayi, zaman ibada yayi, ya gyara alakan shi da mahalicin shi ne. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce alƙuyudul hadida wa hurmanuhu adwatul kitaba wa dirasa. Lokacin da 'yan bida su ga a'a, ai an kashe maciji ba a sare kan shi ba, ai an samu matsala ai. Mun sa rai wannan mutum an kulle mana shi mun huta, to kuma ga fatoyi suna zuwa sun kama ko'ina, majalis na ilimi sai suka watse nasu, ba mai zuwa inda suke. Sai aka koma sai abin da Ibn Taimiyya ya aiko da shi daga gidan yari da shi ake yi. Sai zai ƙara koma suka ƙara haɗa wani guntsugulin a faɗin mai martaba sarki.
Shine sai aka kama Ibn Taimiyya hannu da ƙafa, aka ɗaure shi da alƙuyudul hadida, da sarƙa na baƙin ƙarfe, aljadida, sababbi gal. A da yana da mariya ƙafa, sai aka ƙara mashi. Wa hurmanuhu adwatil kitaba, kuma aka hana Ibn Taimiyya duk wasu kayan rubutu wa dirasa da kuma kayan karantar wanda yake duka. Dama ashe ba Ibn Taimiyya ne gangan jikin shi matsalansa ba. Me matsalan? Ilimin ne shine matsalansu. Ba wani abu ne matsalan ba, wannan shine matsalar. An gane wannan? Allah ya kiyaye. Duk wani wanda muke da matsala da shi ba wani matsala ba ne, wannan abin ne matsalar. In ba ka ba akwai sau'in magani, me yasa baka da matsala da su? In adadin shekaru ne ko girman jiki ne ko mallaka abun duniya ko wani abu kaza, ko wanda daidai da su muke, akwai wanda mun ɗara su kaɗa, akwai wanda sun ɗara mu. Me yasa baka faɗa da waɗancan ba sai wannan? Wannan shine kes ɗin ai. Shi ma Ibn Taymiyya wannan ita ce matsalar da suka sa kama shi aka tsare shi. Ai da sai su haƙura, amma cin da abin da ba sa so wannan abin ya ci gaba, sun haƙura? Ai ba su haƙura ba, har sai da suka koma suka ƙara shirya wani abin. Sai nake gaya mutane, kun san Allah, ko mutuwa muka yi ba za mu daina shan adawa ba. Saboda ko mun kwanta mun mutu, ai akwai kasusuwan karatun mai, akwai ɗaliban mai, akwai abubuwan da muka bari. Ai wannan adawan za ta yi me? Za ta ci gaba. Yanzu masu zagin Abubakar Mahamudu Gumi daina suka yi jama'a? Sun daina? Ba su gaba da zagin shi ba da ya mai ƙarya da cin mutunci da ɓatanci? Ai sun ci gaba da yi. Kusan waɗanda na lura kamar 'yan bida ba suka zagi ba su ne Malam Jafar da Malam Albani. Haka ne? Su kuma me yasa? Saboda in ka zagi Abubakar Gumi ka yi nasara, in ka zagi waɗannan ya faɗi za ka yi. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Mala ya ce kanan nasu ya talaqafuna kullu ma kana yaktubuhu Sheikh fil majlisin. Ai Ibn Taimiyya duk abin da ya rubuto ya aiko da shi daga gidan yari, to majalis na ilimi ake haɗawa, jama'a su kankame wannan abin, masu kwafewa suna kwafewa, masu haddacewa suna haddacewa. Kun ga matsalan da aka samu kenan. Shi yasa littafan Ibn Taimiyya ba yanda ba a yi a batar da su ba, amma an kasa batar da su. Kun san dalili? Saboda sanda yake rubuto su, jama'an gari suna me? Suna rubutawa. Wasu suna me? Suna haddacewa. In an ƙwace na wane da na wane da na wane, an ƙwace na kowa ne, akwai na wanda nashi ba zai kwato ba. Jama'ar Annabi, kun gano wannan da kyau ko? To wannan ya ƙara bakantawa da ɓata ma 'yan bid'a rai, saboda yadda aka karɓi waɗannan rubuce-rubuce nashi da yadda aka bi abubuwan ana kiyaye su dikin-dikin. Wa yaslamin aqsal biladi ila aqsaha, haka wannan al'amarin ya riƙa yawo ko ina da ina. Wa min bayni ma katabahu Sheikh min ar-rasail wal masail, na abubuwan da Malam Ibn Taymiyya yake rubutawa na mas'aloli da kuma ƙananan littattafai, fi hafsihi, lokacin yana kulle, risalatun fi mawdu'u mas'alati ziyara raddan ala ahadi qudatil mazhab maliki. Akwai abin da ya rubuta daga cikin abubuwan da Ibn Taimiyya ya rubuta a gidan yare. Akwai wani ɗan ƙaramin littafi da ya rubuta dangane da matsalan ziyaran Annabi a Madina, yana ma wani alƙali raddi daga cikin 'yan mazhaban Malikiya fil Misr, Alƙadi Abdullah ibn Akhna'i, shine Arraddul Akhna'iyya. Raddi ne kace-kace Ibn Taimiyya ya mashi, mujalladi 2. Kana gidan yara amma kana ma alƙalin raddi. In ba Ibn Taimiyya ba, akwai wanda zai wani yake chief judge ma bai kuɓuta ba. An gano wannan da kyau ko? Mala ce iqra ar-risalat al-akhna'iyya. An buga littafin, na ga muku ma ni ina da shi. Allah ya sa mu dace. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban Muhammad Nasir Din al-Albani ya ɗauki littafin ya taƙiƙi ya ta'aliki, shine ya zama mujalladi 2. In yana karatu littafin ba za ka gaji ba.
Ma'ala ce asbata fiha annal qadil mazkur. A ciki Ibn Taymiyya ya tabbatar da cewa shi wannan alƙali wanda ake maraddi rajulun qalilul bida'a fil ilmi, mutum ne wanda bai da gogewa a cikin harkan ilimi. Fashtakal qadi fi zalika ila sultan. Da yallaɓe ya ga wannan sai ya je ya gaya ma sarki. Ni na mamaki, in kai malami ne an taba ka, ka kare kanka mana. Ya za ka yi ƙara wajen wani mai mulki? An gane wannan? Yanzu lokacin da malaman garin nan suka tasa Albani gaba ya taso su, me nasu na kai shi ƙara fada? In su malamai ne, don me ba za su yi karo da shi ba? Jama'a, mun gane wannan? Yanzu akwai malaman da muke karawa da su, sai suka makale da shugaban makaranta cewa ta su faɗa. Sai na kasa gane, a kun kasa ne a haɗa ku ku duka a yi da ku, ko za a ware ne kowa a yi da shi daban-daban? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? In kun haɗa kai ne za a yi, to shine fa ajmi'u kai da kum, ku haɗo makircin ku duka, sun malata kum amrukum alaikum gummatan sun maqudu alayya wala tunzirun. Ku zo gaba ɗaya, kar wanda ya ɗaga kafa, ba abin da zai faru. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Su sun kasa ne suke nemo agaji da waɗanda ba malamai ba, ko yaya? Dama haka shi ma Malam Albani aka yi mashi. Da malaman suka kasa, sai suka nemo agaji da wa? Da waɗanda suke da kuɗi da mulki. Ba bambanci aiko. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa abda sakhatahu, ya bayyana fushin shi da damuwa dangane da abin da Ibn Taymiyya ya faɗi kan shi, wastan karihi, da kuma inkarin abin da aka yi mai. Fa asdara sultan marsuman, nan sarki sai ya fitar da doka, liyusriha bi sadarati jami'a ma inda sheikh min adwatil kitabati wal kutub. Yasa duk wani abin da yake wajen Ibn Taymiyya na littattafai da abubuwan rubutu gaba ɗaya kwaci. In ni ne sai in ci a ranka ya daɗe honorable alkali, ai ba matsala, bari mu haɗa ka kai da shi ku kara. An gano wannan? Ɗaya ce ni ba ruwana, ni sarki ne, ni kowa talakana ne da kai da shi. Amma yanzu yana gidan yari yana tsare, kai kana saki a gari, ka ce a ƙwace abin karatun shi, a ƙwace abin rubutun shi, kai kuma baka da su. Ai a haɗa ku kawai ku zauna a kara. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Da haka sai mu gane shin abin da ya faɗi cewa kai baka da gogewa da ƙwarewa dangane da abin da ya shafi ilimi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Sai aka ce a ƙwace komi na Ibn Taimiyya don ya shiga me? Wai don ya shiga wahala. To wanda yake gidan yaro kuma wata wahala yake nema ya shiga? An gano wannan da kyau ko? Kamar ba kai ne yanzu a ce wani mai mulki ce ba za mu ƙara baka albashi ba, sai ka ce dama ban taɓa ci ba, kuma dama ban sa rai a ba da ba, don kun hana yanzu to sai me? Jama'a, kun gane misalin wannan? Shi ne abin Ibn Taimiyya. Sai me? Kuma karatuttukan Ibn Taimiyya bayan da suka ƙwace ko za ka zo ka ji tsayin da ya musu. Ya haddace abin da ya haddace duka da ka. Ƙarshe icen da ake dafa abinci a gidan yari, ana gama dafa abincin, gawayin su aka koma ana tara ma Ibn Taimiyya, sai ya koma sai yana rubutawa a jikin bango, 'yan gidan yari suna haddacewa. An gane? Su 'yan gidan yari ba ƙwace kayan rubutunsu ba, in ya rubuta a bango sai su kwafe sai su aika ma 'yan uwansu. Za mu zo za ku ji asalin an kashe maciji ba za da kai shi ba kenan. Jama'a, mun gane wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai malai yake cewa hatta la yabqa indahu ma yasta'inu bihi fi ta'alif, wai har Ibn Taymiyya ya zama a inda yake tsare bai da yanda zai samu agaji da taimako ga abin da yake rubutawa wal kitaba, duk abin da zai taimake shi ya iya yin da'awa, to ya ƙoƙari a kuntata mai, a matsa mai dan da'awan kar ta kasance. Duk wannan jama'a na ana mana su. An gano wannan da kyau? Kuma kuna tsammanin wai duk abin da aka yi wannan harkan zai tsaya ne? Na rantse da Allah sai dai ma mu ce abin da ya gaba ya gaba, ba abin da ya tsaya, kuma sai ma ƙara ci gaba da muke samu bi iznillah. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Mala ya ce fi tasi min Jimadal akhir, a 8 ga watan, a 9 ga watan Jimadal akhir, hijira shekara 728, nufiza al-marsum, nufiza al-marsumu, a ƙara aikowa da sabon umarni. Wa sudarat jami'u adwatil kitaba wa dirasa min ash-shaykh. Duk wani abin da aka san Ibn Taymiyya zai iya rubutu ko karatu da shi a kwaci. Bismil hukuma, cewa hukuma ta yi ko ai wannan aikin. Mala ya ce fi gharrati Rajabin ursilat jami'a maswaddatihi. Mala ya ce a wannan lokaci ne duk wani abin da Ibn Taimiyya ya rubuta aka anshi, wa auraqihi, da sauran takaddun nashi, min al mahbas, daga inda aka tsare shi, ilal maktabil adaliya. Madadin su kona, da yake Allah ya tsara abin, sai aka kai labirari na adaliya, aka yi adalcin aje su a can. Mun gano nan da kyau ko? Shine lokacin nan da azumi mu ma kai ƙoƙari, shin da muna tafsiri ana sawa a rediyo, kowa yana jin labarin mu, ana fahimtar addini, a kama mu a kulle mu sai ya tsaya. To ai na wasu tafsirin a wasu shekarun, ai ba sai a ɗauko wasu shekaru a sa ba, ko sai na bana kuma da an ɗaure ni sai me? Mala Albani aka fara ɗaurewa sai me? An gano wannan da kyau ko? Kuma ƙwarewa da ya ce na yi wa'azi an ɗaure ni, shi ma Albani abin da yake ne. Ƙwarewa ce an yi ma Albani sharri ne, ni ma sharri ya kai man. An gano wannan da kyau ko? Kai ko sai dai in ka saci ka za a ɗaure ka, amma dai ba dai ke wa'azi ya ɗaure ka ba. Jama'a mun gano wannan da kyau? Baiwa ne ai daga Allah ai. An gano wannan da kyau ko? Kuma yau ne aka fara ɗaure ni. Lokacin da aka yi shari'an farko da ni da gwamnatin jihar Kaduna, ba wa'azi ne aka kama na ka tsaure ni ba, ba mai shari'a ba, Allah bai sa mun yi nasara ba, ba gane ƙarya kai mana ba, ba magana ya wuce ba. Ana gane wannan da kyau ko? Ko an kama mu yanzu ba wani abu, wasu za su ci gaba. Wanda ma ya kama daga cikin ɗalibai na, wani ma zai ci gaba, wani ma zai ci gaba, ila ayyar sallahu al-arda wa man ali. Dama addinin nawa ne, ilimin nawa ne, majalisin nawa ne, na waye? Na Allah ne. Kuma Allah na ai kuma ya ce kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ce wallati taqa'ul yawma amama maktabin zahiriya. Mala ce wannan maktaba din, labirarin, tana gaban maktabatin zahiriya ne, inda Muhammad Nasir Din Al-Albani ya zauna ya karatu. Kanat muqarra lil muqarra al-muttakhaf al-watani wa jami' al-lughat al-arabiyya fi asar al-intidab. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa kana zalika nahwa 60 mujalladan min al-kutub. Tafai Ibn Taymiyya a wancan lokaci wajen mujalladi 60 aka fito da su wanda ya rubuta a gidan yari, mujalladi 60, wa arba ashara rabita, da kuma wajen kayan raƙumi, littafan da ya ɗaɗɗaure wanda su ba kai ga an gama tsara su ba. Kun gano wannan da kyau ko? Wajen ɗauri 14 kararis na plain sheet allati kana yashtagilu biha dirasatan wa ta'alifan, wanda su yana rubutu ne a kansu. Kaga da sun taimake mu sun bar waɗannan takaddun, da Allah kaɗai ya sa abin da Ibn Taymiya zai rubuta kafin ya mutu. Kaga yanzu dama hasada me yake mai? Hasadan ilimin da yake kawowa ne, ba wani abu ba ne sai wannan. Amma dan bid'a zai komo yana cewa ai ga dalilin da yasa, amma ana tafiya mai hankali ya ce a bayanin na fitowa. Allah ya taimake mu. A karatu na gaba za mu ji to da aka yi ma Ibn Taymiyya wannan rubutu da karatu a ina ya koma, shine alkitabatu wat ta'alifu bil fahami. Sai rubutun ya koma ana rubuta shi da me? Gawayi. An gane? Da suka ƙwace gawayin, da mai Ibn Taymiyya ci gaba da rubutu? Za mu zo za mu ji da izinin Allah, amma wannan sai a karatu na gaba. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.